Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai sunana Malam Dr. Mudassir Nasir PhD, shugaban hukumar ba da agaji da tallafa ma al'umma ta jihar Katsina, wadda aka fi sanin ta da Katsina State Social Investment Program Agency. Na kira taron saduwa da 'yan jarida don su isa man da saƙona ga al'ummar jihar Katsina, al'ummar da muke wakilta, cewa shirin da muke na ba da kati ƙananan hukumomi 34 da kuɗi na cash transfer da aka sani, na dakatar da shi yanzu nan da nake nan zane, saboda wasu dalilai da muke so mu bincike a kansu. Abin da muke so in gaya ma al'umma shine, wasu sukan ce sun je ƙorafe-ƙorafensu, sun je don su anshi kati, ba a ba su kati ba. Wasu kuma su ce sun je sunansu ne kuma ba sunansu ba ne ba. Wasu kuma su ce sun je an ba su kuɗi, ba kuɗin da aka ba su ba. Bisa ga wannan dalilin ne yasa nake amfani da wannan dama ta, bayan zama da duka masu ruwa da tsaki, an ba kowa haƙƙin shi, nake gaya ma al'umma cewa mun dakatar da wannan shirin kuma za mu dawo da shi ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba. Da zarar mun gama binciken da muke so mu yi, za mu kira al'umma mu gaya musu mun dawo da wannan shirin, kuma ba zai ɗauke mu dogon lokaci ba.
Ko akwai wasu misalai da za a iya ba da na dalilan da ya sa aka dakatar da shi?
Eh, kamar da na riga na jawabi cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da al'umma suke ta yi ne cewa sun je ba su ga sunansu ba ko sunansu ne ko makamancin haka, yasa nake so in zanna da su consultant ɗin da suka zo da ma'aikata mu kalli abin ya abin yake faruwa, saboda ƙoƙarin ka kyautata wa mutum, ka ce mutum ya zo don ka bashi tallafi na kuɗi, ko mutumin nan ya zo ya biya kuɗin mota ya zo, ko ya hau babur ya zo, ko ya taho ƙasa ya zo, kuma ya zo bai anshi kuɗin ba kuma ya koma, zai ji da ɓacin ran, zai ji ƙila abin da ke hannun shi da ya kashe kuɗin mota, ƙila ya je sai gero ko dawa ya samu ya ci da kanshi da iyalan shi. To kada wajen ƙoƙarin kuma ya kyautata mashi kuma ka bashi wahala. Ba inda muke so mu ba wani wahala, ba inda muke so mu ci zarafin wani, ba inda muke so wani ya shiga cikin damuwa. Asali ma so muke mu kyautata, mu inganta rayuwar al'umma.
Tsawon wane lokaci ne wannan dakatarwa?
To, tsawon lokacin da muke tunani, mun yi setting up committee mai gajeren zango na mutane da yawa wanda suke da ruwa da tsaki cikin shirin, su kalli abin su ba mu shawara. Ni ina fatan ma abin kada ya wuce jibi in sake kiran ku in ce ku zo mun gyara matsalolin da muka ake korafi kansu, kuma an dawo kan wannan shiri da ake gabatarwa. Wannan shine abin da muke so mu isar da al'umma da sako. Kuma ma'aikatan mu da suke fili yanzu suke aiki, muna kira gare su da su dawo gida yanzu yanzu nan, duk da ma'aika masa saƙonni cewa su tsaya, za a sake ba su umarnin su kuma su ci gaba da wannan aikin. Bisa ga wannan dalilin ne nake so amfani da dama in gode mai girma gwamna, Allah ya saka mashi da alheri bisa gudunmawa da goyon baya da yake ba mu. Shi kai shi na bincika mu tsaftace shirin da ƙoƙarin shi ne, taimakon shi ne, shi ya yarda amince mu zo mu gaya ma al'umma cewa ga matsayin mu bisa ga wannan shirin. Kuma kowa ya sani ba a taɓa yin haka ba sai ruwan shi. To kuma ko da muka zo mu kaddamar da shirin, mun gaya ma al'umma cewa mun kaddamar da shi, kuma kafin zuwan mu muna gaya ma al'umma ƙananan hukumomi 12 ne kaɗai cikin wannan shirin. Amma zuwan mu da taimakon gwamnati, taimakon Allah da jajircewar ma'aikatan da ni nake aiki da suna, yau ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina suna ciki. Wannan kaɗai ya isa mu yaba mashi, mu gode mashi. To ina ma kowa fatan alheri, kuma jama'a su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya. Kuma in kira ga al'ummar jihar Katsina, duk wanda ke da ƙorafi ko yake da wani abu, ya kai shi inda ya kamata ya kai shi, ya zo ya taɓa alli da mu. Ofishin muna da wurin da muka aje don an san ƙorafe-ƙorafe. Mutane su daina rubutu na social media su ta haɗin abin da ba su sani ba, su yi shiga gidajen rediyo suna haɗin magana da ba su sani ba. A'a, su zo nan, in ka zo nan ka gaya maka abin da ba shi ba ne ba, to kuma kana da hurumin da zaka je kai duk abin da ka ga dama, sai ka ce ai na kawo muku ba ku ba. Amma mutum ya bige ga kai wuri can, complain wuri can, ka kai can, ka kai can, ko ka zanna teburin mai shayi ko teburin mai waina ko inda ake cin abinci, a ta maganganu na rashin kirki, na rashin ɗa'a, na rashin tarbiyya, ba su ake buƙata ba yanzu. Mun ji ƙorafe ƙorafen ku ne yasa muka tsaye da shirin, kuma mu bincika mu ga yadda abin yake. Kuma in Allah ya soya da kwamitin da muka sa za su duk mai ruwa zuwa jibin Allah kan za su ba mu rahoto ingantacce da za mu kuma zo mu tara 'yan jarida mu ce musu mun dawo kuma za mu ci gaba da wannan shirin. Mun yi hakan ne don mu tsaftace shirin, don alherin ya kai ga wanda ake so ya je mashi, ba ni don wani abu sai don wannan.
To da ƙarshe, ko akwai wata buƙata da kake da su ga waɗanda suka ci gaji wannan shiri ko kuma waɗanda suke kan hanyar cin gajiyar shirin?
To, abin da muke buƙata ga wanda suka ci gaje wannan shiri shine su sani cewa ƙuduri ne na gwamnatin tarayya kuma gwamnatin jihar Katsina ta bunƙasa shi take so a yi shi. To ya zama wajibi mutane su zama masu da'a da biyayya da kuma yi ma ita gwamnatin fatan alheri da addu'o'i na fatan alheri a nasara. Addu'o'in suna da tasiri kuma muna buƙatar su. Abu na biyu kuma shine muna kira gare su da don Allah don Annabi, duk lokacin da wani yake da wani ƙorafi ko yake da wani tunanin cewa kaza ba haka ya kamata ba, kaza ya kamata, ya je ya samu ahalin zikir wanda shi shine muhallin shahid na abin, ya tuntuɓe shi, ya same shi, ya magana da shi.
Kada mutum ya zanna ya riƙa gaya muku zance na banza, zance na ƙarya. Mutum kawai ya riƙa zanna yana tunanin cewa ai kaza kaza ne. Kowane ɗan adam yana da irin wannan tunanin. To a je a samu wanda suke cikin shirin, ko ni aka samu ban kashe waya, zan same ni an tambaye ni, zan yi bayani iya na gaskiya wanda na sani. Shi yasa ma na zo na kira ma yan yaɗa labarai su ji daga baki na a madadin mai girma gwamna, a madadin shugaban ƙasa. Mun tsaye da wannan, za mu bincike kuma za mu dawo a ci gaba da shi, kuma duk mai haƙƙi mu tabbatar da an ba shi haƙƙin shi. Wannan shine buƙatar mu ga al'umma.